Tsoronka. Allah qala ala Musa, qala Musa, sai mun tsaye da kai ba mu buɗe maka ƙofa ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ga Annabi Musa cewa ya Musa, idan ta kawo mata sultana, duk sanda ka ji tsoron wani sarki zai zalunce ka, fatawa to maza ka yi alwala, wa mana ala kullu ka hori ka umarci iyalanka su ma su yi alwala. Fa inna man tawara, kaga duk wanda ya alwala, kana fi amanin mimma ya takawo, to yana cikin aminci daga tsoron da ya Allah zai aminta da shi in dai da Allah a cikin sa. Ba ga rana da muka ta haka muka rufe maka ƙofa a ta tawara ta wata wada jami'an da har sai da na yi alwala, kuma dukkan wanda ke zama ya yi alwala, har ma suka yi nafila fa amanna ka bizalika, sannan muka amince a bisa haka, ma'ana ka shigo maka, muka amsa maka sallama, sai muka buɗe maka ƙofa sannan ka shigo. Kaga wannan yana mana isharar cewa duk sanda ka samu ne yanayi a cikin rayuwar na tsoro, to yi magani gaggawa kai alwala. Ita kanta kariya ce, kariya mai tsayin gaske kuma mai ƙarfin gaske da kariya Allah. Domin gashi an samu mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an ba su wannan alwala, suna yin ta musamman su samu kansa cikin halin tsoro bayan lokacin kai ibada. A'a, ka ji tsoro ne, wani abu ne kare same ka, to ka yi alwala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kariya. Shi malami sai da cewa ya kamata da zai taura an ya kuna ruwa ma tasi, duk wanda zai alwala to da Allah ya tattaro hankalinsa. Kada kana alwala kana surutu, kada kana alwala ana hirar duniya, ai abin da ya kaza ya kaza nan kuma kana wanke hannu ko fuska ko gaba ba ka bisa ka girmama alwala, ita ma ibada ce, sanda za ka yi ta taro hankalinka. Bayan an rabu ya rage ziyarta, kuma ka san cewa wannan ba da kake kana shiri ne na ka ziyarci mahalarci karar izzati, shi za ka kai wa ziyara. Da yan bari an ya tuba min jami'in zunubi, ya kamata kuma ka tuba daga dukkan zunubanka. La'anna ta'ala al-ghusl bil ma'i alamatu al-ghusl min az-zunubi, domin Allah ya sanya wanke kowace gaba da ruwan da kake yi, to alama ce na wanke wannan gaba daga zunubai da wannan gaba take aikatawa. Da yan bari ya mada zikirin bismillah, dan haka ake son za ka yi Allah fara da bismillah, kar yan ma kar a manta da bismillah lokacin fara da Allah. Haka ne idan ka kurkura baki ka shaƙa ruwa ka wanke bakinka, to ka wanke baki daga giba, tun laifin da ake yi na cin nama, kowa ya san mummunan laifi ne. Haka nan ƙarya, kai duk abubuwan da ake yi da harshe. Wai za ka sala wata hau daga sala min nan nazari ila al. Haka nan lokacin da ka wanke fuskar ka, shi ma lokacin kana wanke fuskar ka daga zunubai, bayan wanke da kake na ruwa a zahiri kana yin alwala kenan. Waka zalika sai al'aba, kai haka na sauran gabbai, hannu, ƙafa, a shafar kai, kunne da sauransu. Kowace gaba ka wanke, to ka wanke ta daga zurfin take ɗauka. Kuma bayan Allah suka ci gaba da ambatan Allah kan tasbihi. An rawaito cewa wani bawa mumini iza faraga min wudu'ihi summa qala, ba mumini duk sanda ya Allah ya sannan ya gama ya ce Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. To ya tubi ta za a yi masa wato yanki, ma'ana za a yi hatimi a cikin wannan addu'a da ya faɗa, sun mata ta, sannan a ɗauke ta a kai ta ƙarƙashin al'arshi a ajiye ta. Falam yusir hatta ya dafa ilayhi yawmal qiyamah, za a adana masa ita, ba za a taɓa ta ba har sai ranar kiyama kawo ta.